بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, muna gode Allah a bisa ni'imominsa masu yawa da ya gare mu, bayan ni'imar samarwa da daɗi da ni'imar musulunci da ni'imar samuwar shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ni'imar imani da kuma ƙaruwar soyayya ga annabinmu Muhammadu, ni'imar tsayawa da shauƙi da hidima ga addininmu na musulunci da kuma littafinmu Alƙur'ani. Muna gode Allah da ni'ima ta ƙaruwar yawan rai da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu yawan rai. Gashi mun shekara Allah ya bar mu, ga mun kuma dawowa za mu ci gaba da hidima ta fassara wannan littafi namu mai girma, shine Alƙur'ani. Muna gode Allah a bisa haka, tare da ƙaruwar lafiya da imani da yalwa, ga mu mun zauna kamar ba mu tashi ba. To muna gode Allah da haka. Sannan muna gode Allah da ya ba mu ikon hakan, kuma muna roƙonsa ya arzuta mu karantawa daidai daga Allah ne in an ji shi daidan, albarkacin manzon Allah da kuma albarkacin magabatanmu. Wanda ba daidai ba kuma wannan wani abu ne daga shedan daga gare mu, Allah ya tsare mu. Sannan Allah ya sa mun karanta mu yi aiki da abin da muka karanta, kuma abin da muka gane Allah ka ba mu ikon aiki da shi, wannan ba mu gane ba Allah ya gane mana da shi. Muna roƙon Allah ya sa Alƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Umarni umarnin Ƙur'ani Allah ya ba mu ikon umarni da shi da aikatawa da sadarwa. Hana hannun Alƙur'ani Allah ka ba mu ikon hannuwa, kuma Ubangiji ka tsare mu shaiɗan da sharrin zuciya. Muna roƙon Allah ka ƙara ba mu ƙara girmamawa da kambamawa da ganin daraja ta manzonmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da 'ya'yan gidansa baki ɗaya da sahabbansa baki ɗayansu yardaddun Allah, Allah ya ƙara musu kuma yarda. Kuma muna daɗa godiya ga Allah, kuma muna daɗa jinjinawa ga magabatanmu, iyayenmu, malamanmu, shehannanmu da suka kama hannayenmu suka ɗora mu a kan turba. Waɗanda muka koya daga gare su shine ainihin waɗanda muka cira karatun na Alƙur'anin da karanta tafsirin Alƙur'anin, muka laƙanta daga wajensu, su kuma suka laƙanta daga wajen shehannansu kabiran an kabirin. Muka durƙusa kamar yadda suka durƙusa a gabansu, muka ja suka fassara mana. Muna gode musu, muna fatan Allah jaddada musu rahama. Domin shi Alƙur'ani karanta shi muke yi kamar yadda muka laƙanta muka cira da izini. Ba lacca ba ne, ba wani surutu ba ne a zo a yi hayaniya a tashi, a'a. Ba wani bincike ba ne, ba wani duba-duba ba ne, a'a, me muka cira daga bakin manya, suka cira daga bakin manyansu, suka cira daga nan har zuwa ya kai tikewa aka cira daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine babban alfaharinmu, shine babban wato ainihin tunƙahonmu, ba wai wani abu ne daban ba. Idan muka je gaban malamai suka sa muka ja muka ce ƙala ya ce, mun gode, ya ishe mu alfahari. Da za mu ce malaman da muka riƙa gare su mu ja mu ce ƙala, sai malam ya fassara ya ce ya tafi. To mu a gurinmu ya tafi nan shine hujja, shi za mu fassara, saboda shi muka cira, shi kuma suka cira.
To kuma sai Allah ya sa mun cira daga gare su, in muka ce ƙala sai su ce ya ce, in muka ce zahaba sai su ce ya tafi. Mu taɓa cewa zahaba su ce ya ce ba, ko mu ce ƙala su ce ya tafi. Saboda haka ya kowane irin abu a yi ciwa-ciwa cikinsa banda ƙur'ani, banda sunan manzon Allah. Kowane karatu za a iya tsintarsa a ko'ina, a titi ne, a ko'ina, komai. Amma alƙur'ani da hadisan manzon Allah, girmansu da darajarsu sai an cira a bakin manya. Dama an gaya mana ilmai suna kira zan manyan bayan Allah, ba a cikin takardu suke ba. Saboda haka muna gode musu, ba za mu gushe ba, muna gode musu, muna gode musu. Allah ya saka musu malamanmu da alkhairi. Ko muna ta ƙoƙari akan cewar koyarwa da tafsirin Alkur'ani, kamar yadda kowa ya sani, tun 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 muna lungu mu karanta ne.